أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan guri mai albarka, gurin da muke gabatar da karatu a cikin littafin Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam na babban malami al-Imamu Al-Qadi Iyad rahimahullahu ta'ala. In ba manta ba, har yanzu dai muna cikin kaso na farko na wannan littafi, wanda kaso ne da ke magana akan yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da irin matsayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da shi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Mun karanta fasali na farko, kuma mun karanta fasali na biyu. Yau kuma insha Allahu za mu tashi fasali wanda yake na uku insha Allah. A fasali na uku malam ya ce: الفصل الثالث فيما ورد من خطابه إياه مورد الملاطفة والمبرة. Fasali na uku kenan wanda ya zo cikin abin da ya gangaro na irin yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya zantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mana ya yi magana da shi, mauridal mulatafa, irin gangarowa ko wuri na tausasawa, wal mabarra, da kubutarwa. Al mulatafa tausasawa, mufa'ala kenan, da kuma kubutarwa, ana a yi mishi magana amma maganar sai ya zama a ciki akwai tausasawa saboda matsayinsa wajen Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma kuɓutar da shi idan a cikin maganar da za a yi masa akwai wani abu wanda ke nuna watakila kamar ko zargi ko wani abu makamancin haka a cikin maganar, sai Allah kafin ya gama maganar sai ya faɗi abin da yake kamar yana kuɓutar da shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka don a gwada a matsayinsa da girmansa sallallahu alaihi wasallam. Wannan darasi shine darasi na tara kenan a cikin jerin darussan wannan littafi da muka fara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa albarka cikin abin da za mu faɗa. Muna roƙon shi ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Muna roƙon shi ya haɗa mu a cikin ladan gabaki ɗaya. A maliki ta famin zalika, yana daga cikin wancananka, ma'ana abin da ya kulla na wannan babi na maganar tausasawa da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin magana, qauluhu ta'ala, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: afallahu anka lima azinta lahum, aya ta 43 cikin suratul Tauba. Yace Allah subhanahu wa ta'ala yayi maka afuwa, ya yafe maka, lima azinta lahum, me yasa kai musu izini, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana wannan ya faru ne lokacin da aka tafi yaƙi, in ba na manta ba yaƙin Tabuka. Munafukai dama sun kudirce a ransu cewa ko za su je su nemi izini a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma na cewa suna da uzuri ba za su bi shi yaƙin Tabuka ba. Amma sun riga da sun yi ittifaki cewa idan ma ya musu izini su zauna a gida ɗin, dama za su zauna a gida. Idan kuma bai karɓi izirin su ba cewa sai ya bi, sai sun bi shi yaƙi, nan ma dai ba su bi shi ɗin ba. Kawai dai sun je ne saboda riya, su gwada masa cewa dai kamar suna tare da shi, amma sun riga da sun yi taking decision cewa ba za ma su bi shi ba ko da ya ce su bi shi ɗin. Saboda haka kaga kawai wannan neman izini munafurci ne irin nasu da suka saba da shi. Saboda haka da suka nemi izininsa, suka yi masa abin nan cewa wallahi muna da uzuri, wannan ya ce ba da lafiya, wannan ya ce matata ba ta da lafiya, wannan ya ce kaza, saboda haka ba za mu iya bin ka yaƙi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya amfani da zahirin su, ya bar musu baɗinin su, sai ya musu izini. Ma'ana kafin wato ainihin ya samu izini daga wajen Allah subhanahu wataala. To shine sai Allah yake cewa Allah ya maka rangwame, ya maka afuwa. Lima azinta lahum, me yasa kai musu izini? Hatta ya tabayyana lakal ladina sadaqu, baka jira ba a lokacin da wanda suke da gaskiya da kuma wanda suke da ƙarya su bayyana a gare ka a cikin su.
Da ka ɗan bincika ka jira ka gane wane ne yake da gaskiya a cikinsu, domin mai gaskiya akwai alamun da suke nuna yana da gaskiya, hakanan kuma makareci akwai alamun da suke gwada. Da ka jira wannan kafin kai musu izini gaba ɗaya, ma'ana wanda yake da gaskiya sai kai masa izini ya zauna, wanda ba shi da gaskiya kuma ka matsa masa ya tafi. To sai Allah kaman anan kaman ya zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kafin ya fara da zargin sai da ya cewa ya masa afuwa, sai da ya fara da magana afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, Allah ya yafe maka, Allah ya baka lafiya. Lima azinta lahu, ka gani ma'ana kaga a ciki akwai wato ainihin tausasawa da kuma wato ainihin kubutarwa daga jinginawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama laifi. Ma'ana za mu zo mu ji abin da malamai suka faɗa akan wannan aya ɗin bizzat. Saboda haka sanin kowa ne suratul Tauba da ita ce ta zo ta yi bayanin irin siffofi da kuma halayen munafukai. Sannan ita ce ta yi bayanin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha wahala a hannun munafukai da kuma yadda wato ainihin munafukai suke da irin siffofinsu. Har ma a ciki Allah yake cewa daga cikin wanda suke kewaye da ku daga cikin Laraba akwai munafukai, sai ce a cikin mutanen Madina ma akwai munafukai. Allah ya ce maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, sun doge akan munafurcin, ya Rasulullah kai baka san su ba. Allah ya ce nahnu na'lamu, mu kan mun san su, ko sanu'adhibuhum marrataini thumma yuradduna ila azabin azim, za mu musu azaba sau biyu sannan a mayar da su zuwa ga azaba wanda take mai girma. A cikin Tauba ne Allah subhanahu wata'ala ya saukar da ayar da aka hana ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kar ya sake musu sallah, kuma in bai samu damar yi musu sallah ba aka binne su, kada ya je ya tsaya akan kabarin su. Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri, ko kada ka sake yin sallah ya Rasulullah bisa ɗaya daga cikin su da ya mutu har abada, kuma kada ka tsaya akan kabarinsa bayan ya mutu din. Me yasa? Allah ya ce innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu wa hum fasiqun, sun kafircewa Allah da manzansa kuma sun mutu suna wato ainihin fasikai. Sannan a cikin wato ainihin suratul Tauba din ne dai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi irin wato ainihin irin halayensu da kuma irin munin yadda suke mu'amalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan, sannan a ciki ne wato ainihin Allah ya yi bayanin cewa ba a buƙatar su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yaƙi, an hana, ko da ba a buƙatar su bi shi din, ba a buƙata, saboda kawai an san irin halayensu. Daga cikin irin halayensu gashi dai abin da suka yi anan. To a ciki ne aka yi bayanin, shine wani malami yake cewa ya ishi mutum taɓewa da wato ainihin rashin albarka da rabo, kana raye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gari ɗaya a wuri ɗaya, amma a haramta maka binsa saboda irin halayenka. Wannan ya ishi mutum takaici da bala'i. Duk wannan halin munafukai ne. A cikin ayar cikin Tauban ne Allah subhanahu ta'ala yake cewa ka nema musu gafara ko kar ka nema musu gafara, su munafukai din kenan. Ce da za ka nema musu gafara so 70 to har abada Allah ba zai musu gafara ba. In tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir Allahu lahum zalika bi annahum kafaru billahi wa rasuli. Sai Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Saboda tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa da na san in na nema musu sama da sau 70 Allah zai musu gafara, da na nema musu. Ka kalli tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi sa da shugaban munafikan ya rasu, Abdullahi bin Ubay bin Salul, ɗansa wanda yake mumini ne, ɗansa ya zo ya nemi a ba da mayafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya lulluɓe shi, saboda yana so ya tabarruki da wannan ko da Allah zai gafarta wa mahaifinsa. Sayyidina Umar dai bai ji daɗi ba da sahabbai. Sannan yanayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya mishi sallah. Sayyidina Umar yana ce ya Rasulullah, za ka yi sallah akan sa alhalin ka san cewa shine munafiki, shine shugaban su, kuma kai masa sallah. Har wata ruwaya aka ce yana ma riko da rigar manzon Allah yana jin shi haka. To kuma da yayi masa sallah din ba a juma ba Allah ya saukar da aya da irin abin da Sayyidina Umar din yake so cewa kada a sake musu sallah kuma kada a sake tsayawa akan kabarin su. Saboda haka munafukai sun fi kafirai azaba. To irin halayen su kaga dai abin da suka jawo har Allah yake cewa afallahu an kalima azinta lahu. Duk da dai ba tafsiri muke ma'ana dan dai karatun ya fito fili. Saboda haka anan malai ce qala Abu Muhammad Makkiyu, wani daga cikin manyan malamai, qila wasu malamai sun ce hadha iftitahu kalamin, wannan kamar mabudin magana ne ko kuma buɗe magana, bi manzilati wanda daidai yake da aslahaka Allah wa azzaka Allah, Allah ya kyautata ka ya gyara ka, Allah ya buwayantar da kai ya girmama ka. Ma'ana idan kana so ki magana da wani mai matsayi ko mai daraja, ce ranka ya daɗe ko Allah ya taimake ka, sai ka faɗi magana ka yi shimfiɗa da wannan. Kaman Allah subhanahu wataala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan shimfiɗin ne, shine ma'anan afallahu anka. Sannan sai aka zo aka ce lima azinta lahu, me yasa kai musu izini?
Saboda haka wannan malami ya ce haka matsayinsa kaman aslahaka Allah wa azzaka Allah. Wa qala Aun bin Abdullah, Aun bin Abdullah wani daga cikin wato ainihin malaman tafsiri wanda yana ruwaya daga Abu Huraira kuma yana ruwaya daga Abdullah bin Abbas, tabi'i ne kenan, yake cewa akhbarahu bil afwi, ya ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari da afwa da ya masa, qabla an yukhbirahu bidhanbi, kafin ya bashi labarin laifin da ya yi. Mana sai da ya ce ya yafe masa kafin kuma ya bashi labarin wato ainihin me laifin, in ma akwai laifin kenan. Mun gane ko? To duka wannan Allah subhanahu wataala shi ya halicci kowa, da annabawa da mala'iku da duk wasu masu matsayi, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matsayi na musamman ta yanda ko da yayi wani abu, Allah subhanahu wataala sai da yana zaɓen, yana amfani da wasu kalmomi na musamman na girmamawa wajen isar masa da wannan abun sallallahu alaihi wasallam. Duka wannan yana gwada girmansa da matsayinsa da darajarsa wajen Allah subhanahu wataala. Malam ya ce haka Samarkandi, al-Imam Samarkandi ya hakaito an ba'dihim, daga wasu daga cikin malamai, anna ma'anahu, suka ce hakika ne ma'anar wannan aya, ma'anarta ai afaka Allah, Allah ya maka rangwame, Allah ya baka lafiya, ya salimal qalbi, ya mai kubutacciyar zuciya, ya mai wankakkiyar zuciya. An ce salimal qalbi, wankakkiyar zuciya, babu hasada a ciki, babu munafurci a ciki, babu bakin ciki a ciki, babu jin kyashi a ciki, babu ninkufarci a ciki, zuciya ce salima, wankakkiya, lafiyayya. Ma'ana Allah ya maka afuwa ya mai irin wannan zuciya. Lima azinta lahu, me yasa kai musu izini? Shine ma'anar afallahu anka lima azinta lahu, ai ma'anahu afaka Allah ya salimal qalbi lima azinta lahum. Qala walau ba da annabiyya sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi lima azinta lahum, ya ce da ya fara, Allah subhanahu wataala da ya fara zancen da faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam me yasa kai musu izini kafin ya ce afallahu anka, da haka ya fara, la khifa alaihi an yanshaqqa qalbuhu, da an ji tsoro wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuciyarsa sai ta iya tsagewa, min haibati hadha kalam, saboda kwarjinin wannan magana din, domin magana ce daga wajen Allah subhanahu wataala. Sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin wane ne Allah. Da a ce an fara wa manzon Allah da magana sallallahu alaihi wasallam cewa sai da aka fara cewa me yasa kai musu izini, sannan kuma sai aka ce afallahu anka, da an ji tsoron wannan zai iya sa zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta tsage ko ta samu matsala saboda kwarjinin wannan magana daga wajen Allah subhanahu wataala. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin Allah. Shi sa a wani hadisi yake cewa da kun san abin da na sani to da dariya kaɗan za ku yi wallahi, da kuma kuka mai yawa za ku ringa yi. Saboda ya san Allah subhanahu wataala, shine kuma yafi kowa tsoron Allah subhanahu wataala. Sai ya ce lakin Allah, sai dai Allah subhanahu wataala bi rahmatihi, da rahmarsa, akhbarahu bil afwi, ya ba shi labari da afwa din, hatta sakana qalbu, har sai da zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta samu nutsuwa, ta samu kwanciyar hankali. Thumma qala lahu, sannan sai Allah subhanahu wataala ya ce da shi lima azinta lahum bitakhallufi, me yasa kai musu izini su zauna a gida? Shine at-takhalluf, hatta ya tabayyana laka sadiq, baka jira ba har wanda yake na gaskiya ya bayyana a gare ka, fi uzuri, a cikin uzurinsa, min al-kadhibi, daga makaryaci. Mun gane ma'ana sai da aka bashi labari da afwa har zuciya ta samu nutsuwa, sannan sai aka faɗi me yasa aka faɗi wannan magana din. Wannan duka saboda matsayi da daraja na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Al-Qadi Iyad yake cewa wa fi hadha, a cikin wannan bayani, a cikin wannan abin da ayan ta kunsa, min azimi manzilatihi inda Allah, na yana daga cikin girman matsayinsa a wajen Allah, girman manzon Allah da matsayinsa a wajen Allah subhanahu wataala. A cikin wannan akwai ma la yakhfa, akwai abin da ba zai buya ba, ala dhi lubbin, a bisa duk wanda yake da hankali. Ana duk wanda yake da hankali, a cikin wannan aya, a cikin wannan bayani, akwai abin da ke nuna matsayi da girman manzon Allah, sai abin da ba zai ɓoyi masa ba inda yana da hankali. Wa min ikramihi iya, sannan wato ainihin irin girmamawan da Allah ya yi masa, wa birrihi bihi, da kuma wato ainihin tausasa masa ko kuma wato ainihin kuɓutar da shi, ma yanqati'u duna ma'rifati ghayatihi niyatul qalb, ma'ana abin da a ciki akwai abin da gurin zuciya, guri na zuciya zai iya yankewa wajen sanin wato ainihin matuƙarsa kenan. Ma'ana in zuciyarka za ta bincike domin gane matuƙar wannan magana din, sai zuciyar ta iya yankewa kafin sa gane irin tausayi da girmamawa da Allah subhanahu wataala ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan gurin. Ma'ana niyatul qalbi ita ce a jijiya wanda take kai kaman jini zuciya, wanda in aka tsinka ta mutum zai iya halaka. Mun gane ko? To saboda haka wannan duk yana ƙara gwada mana matsayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma girmansa da yanda yake da daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Niftawaihi, Wani daga cikin malaman lugha, malaman larabci, sunan shi Niftawaihi, yake cewa zahaba nasun, wasu mutane sun tafi, ila annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam mu'atabun, zuwa ga cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zargin sa aka yi. Mu'ataba shine zargi, ko an zarge shi ne bi hadhihi al-aya, da wannan aya din. Domin shi yana daga cikin amana na ilimi shine abin da aka faɗa sai da kishiyarsa da abin da ɗinsu duk sai ka faɗa. In ya so kuma sai ka yi tarjihi, ka ce amma abin da ya fi kyau shine kaza. Saboda haka ya fara kawo abin da ya fi kyau, kuma yanzu yana so ya kawo maka abin da wasu malaman kuma suka faɗa. Sai ce wa hashahu min zalika, Allah ya tsare shi daga wannan. Ma'ana Allah ba zargin sa ba. Ma'ana abin da malamai suke cewa zargin sa ya ce ba haka ba ne ba. Wa hashahu min zalika, Allah ya kare shi daga wannan, Allah ya tsare shi da Allah ya zarge shi. Bal kana mukhayyaran, ba haka al'amarin yake ba. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance abun baiwa zabi ne, abun baiwa zabi ne. Ma'ana in yana so ya ba su izini, in kuma baya so kada ya musu izini. Falamma adna lahum, yayin da ya musu izini din, a'lamahu Allah ta'ala, Allah subhanahu ta'ala sai ya sanar da shi annahu, cewa yadda al'amarin yake, law lam ya'zan lahum, da a ce ma bai yi musu izinin ba, laqa'adu, da zama za su linifaqihim, saboda munafurcinsu. Ko da ma bai musu izinin ba, ya ce a ban yarda da uzuri muku ba, ku zo ku bi mu wajen yaƙi, da sai sun zauna saboda munafurcinsu. Ba wannan ba ya faru a yaƙin abin nan ba, yaƙin Badar ba? Ko an fito sahabbai, shugaban munafikai ya mayar da mutanen shi, ya zama sahabbai sun rage saura 300 da wani abu, wayancan kuma sun kusa 1000. Ai ba yanzu suka saba ba. Ma'ana ko da manzon Allah bai yarda da uzurin nasu ba, da ba za su bi shi ba, zama za su linifaqihim, saboda munafurcinsu. Wa annahu la haraja alayhi, Allah sai masa bayanin cewa ba shi da laifi fil idhni lahum, izinin da ya musu. Ma'ana wannan ita ce ma'anar ayar. Ma'ana an kore maganar wanda suke cewa an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zargi kenan. Ma'ana babu maganar zargi, magana ce ta cewa sallallahu alaihi wasallama wato anin ba shi da laifi, ba shi da wani abu wanda ya na kora dangane da izinin da ya musu ko kuma karɓan uzurin su da yayi na cewa ba za su bi shi ba din ba, sallallahu alaihi wasallam. Qala al-faqih al-qadi, al-faqih al-qadi waffaqahu Allah, Allah ya datar da shi ya masa gamtakatar, yake cewa yajibu alal muslim, ya zama wajibi a bisa dukkan wani musulmi, almujahidi nafsahu, wanda yake wato ainihin yi wa kansa jihadi, yake sa kansa ta yi ransa ta yi ƙoƙari, arra'idi bi zimami shari'ati khuluquhu, wanda wato ainihin yake kaskantar da ɗabi'unsa ta hanyar bin wato ainihin hanyar shari'a, to ya zama wajibi a gare shi an ya ta'addaba, ya ladabtu, ya yi ladabi, ya tarbiyantar bi adabil Qur'an, da ladabin alqur'ani mai girma, fi qawlihi, a wajen maganarsa. Idan zai yi magana dangane da abin da shafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ladabtu da irin yadda Qur'ani ya ladabtu. Kada ya ringa yin magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin yadda zai magana a janibin wasu mutane. Ya tuna irin matsayin manzon Allah, yanda Qur'ani ya ringa ladabi wajen magana da shi, to sai ya masa irin wannan magana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muka lura a cikin Alqur'ani, sunan sama a fili so huɗu kai aka faɗa, tare da cewa shi aka sauka Alqur'ani so huɗu ne kawai a faɗi sunan sama a fili. Shi ɗin ma kuma ba ana ba shi umarni ba ne, kamar labari ake bayarwa. Na farko aka ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul, ba wani ba ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo wanda manzanni suka gabace shi. Afa in mata, yanzu idan ya rasu, aw qutila, ko kuma aka kashe shi, in qalabtum ala aqabikum, sai ku bar addinin ku, har zuwa ƙarshen aya. Kaga a nan labari ake bayarwa, ana faɗan matsayinsa, ba umarni ma ake bashi ba. Sai wuri na biyu mai aka ce? Ko ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima, suratul Ahzab. Manzo Allah sallallahu alaihi bai kasance baba ba ne ga ɗaya daga cikin mazajen ku, face shi dai manzo ne, sannan kuma cikamakin annabawa ne. Kaga nan ma ana ba da matsayinsa ne, ba umarni ba ne ko wani abu. Sai kuma a cikin suratul Qital ko kuma suratul Muhammad, kamar da ake faɗa a wata ruwaya da sallallahu aka ce wallazina amanu wa amilus salihati wa amanu bima nuzila ala Muhammadin, waɗanda suke ai imani, suke aiki mai kyau, kuma suke imani da abin da aka saukar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga nan ma labari ne. Sai kuma na huɗu na ƙarshe da aka ce Muhammadur Rasulullah, ko muftada da khabar, annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. A duk Qur'ani wuri hudun da ne kai aka kira sunansa a fili saboda matsayinsa, sai dai a ringa faɗansa a cikin lamiri. Da aka zo ana lissafa annabawa ulul azmi na rusuli mafiya girma, kowanne da sunansa aka faɗa, amma shi kawai lamiri aka bayar. Ko cewa aka yi wa idh akhadna minan nabiyyin mithaqahum, sai aka ce me? Wa minka. Kaga aka ce da kai ya Rasulullah, wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam, duk sai aka faɗi sunan, amma shi sai aka ce wa minka.
Akwai makamanciyar ayar kuma a cikin me? A cikin suratul Shura. Shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi menene auhayna ilayka. Kaga sai aka ce masa ilayka, sai aka ce wa ma wasaina bihi me Ibrahima wa Musa wa Isa, haka zuwa ƙarshe. Saboda haka sai aka ba faɗi sunan shi ba. To haka wurare da yawa sai dai ka ji a faɗi ya ayyuhar rasulu balligh ma, in dai za a bashi umarni to sai da a ce ya ayyuhar rasulu, ko a ce ya ayyuhan nabiyyu. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu lak, lima tuharrimu, me yasa kake, kaga akwai tausasawa, me yasa kake ka haramta wa kanka abin da Allah ya halitta maka. Ya ayyuhan nabiyyu idza tallaqtumun nisaa, aka ce ya kai wannan annabi idan za ku saki mataye, sai aka sa lamiri na girmama, ba a ce idza tallaqta ba, sai aka ce idza tallaqtumu. An fara da ya ayyuhan nabiyyu, amma sai aka ce idza tallaqtumun nisaa saboda girmamawa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah ma baya faɗan sunansa a fili sallallahu alaihi wasallam. La taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i mene ba'dukum ba'da, du'a ba ce du'a Muhammadin ba ko innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la yaqilun. Ya ayyuhal ladhina la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabiyyi, fa za a ce Muhammad sai da a ce nabiyyi. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Haka zaka ta gani a cikin Alqur'ani mai girma sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan girmamawa ne da kaiwa matuƙa yanda Allah subhanahu wataala yake girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bal ma an hana ma a kira shi da sunan shi, sai da a ce ya Rasulullah, ya Nabi Allah, ko na makamancin haka. Sahabbai suka ce in dai suka ji an ce ya Muhammad, to sun san balaraban ƙauye ne yazo, wanda bai san cewa an hana a kira shi da wannan suna ba sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai yake cewa ya zama wajibi a ladabtu da abin da Qur'ani. Mun ji dai wani abu daga kaɗan daga cikin abin da Alƙur'ani ya yi faɗa na ladabi yanda za a yi mu'amala da shi, wa fili da kuma aikin da mutum zai yi, wa mu'atati da kuma bayarwa, wa muhawarati da kuma muhawaran da zaka yi. To mutum ya ringa ladabtuwa da abin da Qur'ani ya koyar dangane da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa huwa unsurul ma'arif, domin shi Alƙur'ani mai girma shine wato ainihin kaman asali ko ginshiki na ilimai alhaqiqiyya na hakika. Wa rawdatul adab, Qur'ani shine wato ainihin dausayi na laduba addiniya na addini, wa duniyawiyya da kuma na duniya. Wal yata'ammal hadhihi al-mulatafa al-ajiba fi su'ali, lalle kam mutum kuma ya kula in yana magana, ya kula da wannan tausasawa na ban mamaki fi su'ali, wanda tambaya ne lima azinta lahu min rabbil arbabi, daga ubangijin talikai. Mutum ya kula da wannan tambaya ake yi, amma sai da aka yi shimfiɗa da cewa an yi afuwa gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wanda Allah kuma shine al-mun'imi alal kulli, wanda yake yin ni'ima ga dukkanin bayi, bana al-mustaghni anil jami', wanda kuma mawadaci ne ga dukkanin kowa, baya buƙatan komai a wajen kowa. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyul hamid. Amma jidda haka da yazo yana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai da yayi wata shimfiɗa ta tausasawa, yayi wata shimfiɗa ta yafiya kafin ya faɗi abin da yake so ya faɗa masa sallallahu alaihi wasallam. Wa yastathiru ma fiha, ya zama wajibi musulmi ya ringa fitar da abin da ke cikin Alkur'ani min alfawaid, na fa'idodi, wa kaifa ibtada'a bil ikrami, da kuma ta yanda Allah subhanahu ta'ala ya fara da girmamawa qabla al-atabi, kafin yayi zargi in ma akwai zargin. Wa anasa bil afwi, ya ɗauke kewa da yin afwa qabla dhikri dhanbi, kafin ambaton zunubi, in kana thamma dhanbin, in akwai zunubin ma, ballantana kuma babu, sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana haka Allah subhanahu ta'ala yake mu'amalantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin Alkur'ani mai girma. Wa qala ta'ala, yace Allah subhanahu ta'ala ya faɗa yanzu da a cikin suratul Isra aya ta 74 yake cewa walaula an thabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila. Ma'ana an gama bayani akan aya ta farko da ta zo tana magana a cikin yanda Allah subhanahu ta'ala yake tausasawa wajen yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana. Ga wata ayar kuma daban, domin darasin zai kunci kamar ayoyi guda uku, domin ayoyi zai taka maka. Aya ta biyu sai ce Allah subhanahu ta'ala yake faɗa cikin suratul Isra, da ba don mun tabbatar da kai ba, da ba don mun tabbatar da kewa ka zama tabbatacce ba, wanda ba za ka iya barin abin da aka ɗaura ka na alkhairi ba, mun sanya maka isma ko laqad kitta tarkanu ilayhim, wallahi ka kusanta ka karkata zuwa gare su shay'an qalila, wani abu dan kaɗan. Amma ina ba za yi ka karkata zuwa ga kafirai ba, saboda mun riga da mun tabbatar da kai.
Ma'ana mun tabbatar da kai da imani wanda yake mai ƙarfi, da yaƙini wanda yake mai ƙarfi, da ganin girman Allah wanda yake mai ƙarfi, da sanin girman Allah wanda yake mai ƙarfi. Bayan da za a yi duk wato ainihin magana mai magana da wayo mai wayo da kafircin mai kafirci ya saka karkace ka bar hanya ko da kaɗan ne, ba zai yiwu ba. Ma'ana a nan Allah subhanahu ta'ala yana tsarkake annabi akan cewa yana tabbatar da cewa shi an riga da an tabbatar da shi akan hanya, ba zai yiwu ba zai bayan da za a iya kauce. Mun ga wannan ayar ko? Qala ba'dul mutakallimin, wasu daga cikin wato ainihin masu magana suka ce ataballahu al-anbiya, Allah subhanahu ta'ala ya zargi annabawa gabaki ɗayan su salawatullahi alaihim, Allah subhanahu ta'ala ya musu tsira da aminci, ba'da zallat, bayan sun yi zamiya dukan sai da ya zarge su. Ma'ana in suka zamiya sai Allah ya zarge su. Muka kalli alkur'ani za mu samu wannan ko? Wa ataba nabiyyana qabla wuqu'ihi, amma shi kuma wanzu Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka wato ainihin aka zarge shi kafin faruwar abun, liyakuna bidhalika ashadda intiha, domin hakan ya kasance da haka din ya zama ashadda intiha, mafi kaiwa matuƙa wajen tikewa, wa muhafaza, da kuma ya kaiwa matuƙa wajen kiyayewa, li shara'itil muhabba, ga sharuɗa na soyayya. Yace wa hadhihi ghayatul inaya, wannan a cikin nan akwai matuƙar kulawa, akwai matuƙar kulawa cewa sai da aka abin nan faɗi afuwa kafin aka faɗi laifi. Sun Manzur kaifa, ya ce sannan ka tsaya ka kalli ta yaya ba da abi sabati, ya fara magana akan tabbatar da shi. Yace walwala an sabbatnaka wa salamati, da kuma kubutarsa. Ma'ana Allah ya fara nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tabbace akan hanya mai kyau, yana nan akan daidai, yana kan turba, ba zai taba kaucewa ba. Saboda haka duk yanda za su ba su iya kautar da shi ba, sai Allah ya yabe shi akan nan gurin, domin wannan ayar yabo ce. Qabla dhikri ma atabahu alaihi, wato kafin ambaton abin da ya so ya zarge shi akai, wa khifa an yarkina ilai, da kuma tsoron da aka ji kare karkata zuwa gare shi. Fa fi asna'i atbihi, a cikin tsakiyar zargin nasa, in akwai zargin akwai bara'atu, kuma kubitar da shi, domin an ce da shi walola an sabbatnaka. Wa fi tayyi takhwifihi, a cikin nadi na tsoratar da shi akwai ta'aminuhu, kuma amintar da shi sallallahu alaihi wasallam, wa karamatu, da girmama shi. Mun gane a cikin wannan ayar. Sai ya ce wa mithluhu, misalin irin wannan ayar, qauluhu ta'ala, akwai faɗin Allah mabuwayi madaukakin sarki yake cewa qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimin bi ayati llahi yajhadun. Cikin ina wannan? Cikin suratul an'am aya ta 33 kenan ko? Allah yake cewa hakika mun sani, ilimin mu ya kewaye da cewa yadda al'amarin yake, la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke faɗa dangane da kai yana ɓata maka rai. Mun san da wannan, inji Allah subhanahu wataala. Domin suna shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya taso amini ne, yana da aminci, ba a jingina masa ƙarya, amma kuma sun ya zo da abu sun ƙaryata, to wannan abin yana ɓata mishi rai. Shi sa Allah ya tararrashin shi a wani gurin, wala ya hazunka qauluhum, ko kada faɗin su, zantuttukan su da suke faɗa na ƙaryata abin da ka zo da shi, kada ya ɓata maka rai. A cikin suratu Yunus kenan ko? Da sauran sauran wurare. To nan ma ya cewa lalle mun san yana ɓata maka rai abin da suke faɗa din. Sai Allah ce fa innahum la yukadhibuna, to ba kai suke ƙaryata ba ya Rasulullah, kada ka samu damuwa, ba kai suke ƙaryatawa ba. Walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, su azzalimai suna ƙaryata ayoyin Allah ne. Su waɗannan kafirai ayoyin Allah suke ƙaryata, amma kai sun san baka da ƙarya, ba a jingina ma ƙarya. Tun kana ƙarami sun tabbatar da cewa kai baka ƙarya, kai amintacce ne, bal ma sun kasance suna kawo maka amana, suna baka ka ajiye musu, su bar mutanen su mushrikai kai su kawo maka, duk da kuma suna ganin cewa kaman ka zo da addinin da ya saba wa addinin su. Saboda haka Allah sai yake rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce masa kai ya daina damuwa, mun san abin yana bata maka rai, to amma ka gane ba kai suke jingina wa ƙarya din ba, suna ƙaryata ayoyin Allah ne. Amma kai din sun san cewa kai mai gaskiya ne, ba taɓa samun ka da irin wannan abin da suke jingina haka makan ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala yana rarrashin ka, ka samu nutsuwa da kwanciyar hankali, kada ka ringa samun damuwa. Qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya ƙara yarda da shi, dan baffan annabi kuma sirikin annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa qala Abu Jahal lin nabi, Abu Jahl ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahl baban jahilci ko, yake cewa inna la nukazzibuka, mu ba ma ƙaryata ka ya Rasulullah, mun san kai baka ƙarya. Kaji ko Abu Jahl ya faɗi wannan, walakin nukazzibu mimma ji'ta bi, muna ƙaryata abin da ka zo da shi ne na ayoyin Alkur'ani mai girma. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan ayar, fa innahum la yukazzibuna, su din wallahi ba sa ƙaryata ka, ba sa jingina maka ƙarya, walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun, sai da su azzalimai suna wato ainihin musanta ko ƙaryata ayoyin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ana rarrashin sa akan cewa kada ya damu, Kada ya samu kunci, ya daina samun damuwa. Ba shi din suke jingina wannan ƙarya din ba, ayoyin Allah suke ƙaryatawa, saboda ba sa su su imani da su. Idan da sun yarda da su, in suka ce sun yarda, to me ya rage? Shi ne su imani. To saboda haka yanzu mataki na farko ba su yarda ba, ballantana kuma a neme su su imani. Ba sai mutum ya yarda da abu zai imani da shi ba. To su ba sa musanta abin da maza sallallahu alaihi ya faɗa, ba sa ƙaryata shi, amma suna ƙaryata abin da ya zo da shi, domin kada su yarda da shi kuma ya sa su sauka daga abin da suke na bautawa gumaka, addinin kakanninsu. Sai Allah ya masa rarrashi a nan. Wannan kisa al-Imam Hafiz Ibn Kasir ya kawo ta a cikin tafsirinsa. Wa ruwiya, an rawaito kuma, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lamma kazzabahu qaumuhu, yayin da mutanensa suka karyata shi sallallahu alaihi wasallama, hazina, sai ya bakin ciki, ya samu damuwa. Domin ya san yana daga cikin babban damuwa ai a mutum, mutane sun yarda da ke tun ba yau ba, amma ka ce musu Allah ya ce kuma su karyata. Abin yana ciwo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tuwo a ƙwarya, yana damun shi. Mun gane? Faja'ahu Jibril, sai malaika Jibril ko kuma Jabra'ilu, ko dai Jabara'ilu, kaga duk sunan shi ne, ko Jibrilu ko Jabara'ilu ko wani abu makamancin haka. Sai malaika Jibril ya zo masa, malaika aminin wahayi kenan ko, alaihi salam. Fa qala, sai ya ce da shi: ma yuhzinuka, menene yake bata maka rai, menene yake saka ka a cikin damuwa, menene yake saka ka a cikin kunci, kake jin haushi? Qala, ya ce: kazzabani qaumi, mutane na sun karyata ni mana, shine abin da yake damuna. Faƙala, sai mala'ika Jibril ya ce: innahum ya'lamuna annaka sadiq, haƙiƙa su sun san wallahi kai mai gaskiya ne. Domin shi manzon Allah as-sadiqul masduq ne, mai gaskiya ne kuma abin gaskatawa, sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sun san kai din wato ainihin mai gaskiya ne. Domin a cikin jumlar mala'ika Jibril ya amfani da inna, harfu tawkid as-thaqila, harafin da ake ƙarfafa magana da shi kuma ƙarfafa mai ƙarfi, innahum. Sannan ya'lamuna annaka, ya ƙara amfani da, sake amfani da annaka sadiqun, wallahi kai mai, sun san cewa kai mai gaskiya ne, amma dai su kawai suna ta ayan. Fa anzalallahu ta'ala al-aya, sai Allah subhanahu ta'ala ya saukar da wannan ayar din: qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadhibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Saboda kaga a nan matsayi ne, in ba matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waye za a saukar da aya ana ce masa ya daina damuwa? Ba shi ake kareta ba, ana kareta ayoyin Allah. Aka jingina wa ƙaryar, aka jingina ta zuwa ga ayoyin Allah domin a kwantar masa da hankalinsa, a kwantar masa, a cire masa damuwarsa da kuncin da yake ji, sallallahu alaihi wasallam. Allah ne fa ya saukar da aya domin ya cire masa damuwarsa da kuncinsa, a kwantar masa da hankali. Wannan yana gwada matsayinsa da girmansa a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka fa fi hadhihi al-aya, ya ce a cikin wannan aya, inji Imam Al-Qadi Iyad rahimahullah, a cikin wannan aya ta cikin suratul An'am, manza'ul latifun, a cikin ta akwai wato ainihin wata mafaka, wata ainihin wata mafaka ta tausasawa, latiful makhaz, mai taushin riko, min tasliyati, na daga rarrashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, min tasliyatihi ta'ala lahu, na daga rarrashin da Allah madaukakin sarki yake yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa iltafihi, da kuma tausasa masa, fil qawli, a cikin zance ko a cikin wannan ayar. An yi masa tasliya. Tasliya shine a rarrashi mutum, a rarrashe shi daga abin da ke cikin damuwa, yake bashi damuwa. Mutum yana kuka, a zo a rarrashe shi. Wani yana cikin kunci da damuwa, a faɗi maganganu masu daɗi domin a cire shi daga cikin wannan damuwa. Wannan shine tasliya. Kamar wanda aka yi masa rasuwa, a zo a faɗi kalmomi masu daɗi wanda suke za su taimaka mishi ya haƙurtar da zuciyarsa, ya jure wannan rashi din. Duk sunan wannan tasliya ko ta'aziya. To haka shi manzo Allah aka saukar da aya aka masa tasliya: fa innahum la yukadhibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Sannan wa iltafi fil qawl, da kuma tausasa masa a cikin zance, bi an qarara inda ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar a wajensa, Allah ya tabbatar, ya yi iqrari a wajensa, annahu sadiqun, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, indahum, a wajen su, wato ainihin kafiran, kawai dai suna ƙaryata ayoyin ne. Wa annahum, cewa su, ghairu mukaththibina lahu, ba shi din suke ƙaryatawa ba, ba shi din ba ne ba. Mu'tarifuna bi sidqi, a su suna itirafi, suna tabbatar da gaskiyarsa, qawlan wa i'tiqadan, ta hanyar zance da kuma kudircewa. Abin da suke faɗa a baki, sun san cewa a baki ma abin da suke faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. Abin da suka kudirce a ransu sun san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne. Yanzu me yasa suke karaita ayan Allah? Girman kansu kawai, saboda tsoron kada a lizimta musu aiki da ayoyin. Amma sun san suna faɗa da bakinsu, bakinsu ne yake faɗa, amma zuciyarsu tana da yaƙinin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya faɗa gaskiya ne, abin da ya zo da shi gaskiya ne.
Mun gane? Kaga ai ko Abu Sufyan kafin ya musulunta, ai sarkin Farisa ya tambaye shi ko akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake ce shin yana yin ƙarya? Ce a'a, gaskiya ba mu taɓa sanin shi wato ainihin da ƙarya ba. Kaga dai shine babban shaida, shine makiyin ka ya maka shaida. To yana wurin da in yana so zai iya yin magana da ƙarya don ya ɓata manzon Allah. To Larabawa wajen su ƙarya abun kunya ne, zai ce a'a, gaskiya ba haka ba, shi da aminci muka san shi da kuma gaskiya muka san shi. Mun gane ko? Saboda haka wa qad kanu yusammunahu qabla an-nubuwwati al-amin, sun kasance da suna ambatansa kafin annabta, suna ambatansa da al-amin, ma'ana Muhammad Amin, amintacce, wanda yake yana da aminci, duk abin da suka bashi na amana, yanda suka bashi haka zai ɗauka ya basu, sallallahu alaihi wasallam. Ya in suka bashi abu, kuɗi ne, zai je ya aje, yanda suka zo karɓa ko bayan shekara nawa zai ɗauka ya basu, yanda ko taɓawa ba a yi ba. Ballantana ba irin mu ba ne, in mutum ya baka ajiyan kuɗi 50,000, 30,000, wata ran kana neman canji suka ce a to ai akwai kuɗin ajiya, bari in yi canji a ciki, ina neman yin 500 biyar. Kaga anan amanar taka akwai dan akwai sakaci a ciki. Ko mutumin in ya zo karɓan kuɗin ya san ya baka yin 500 biyar, sai ka dawo mishi da kuma yan 1,000, zai ce a to ina jin ya ari kuɗin nan fa ya kashe daga baya tunda ya san su. Kaga sai ya ringa dan jin wani dan, zai ringa dan jin wani, duk da dai baka kashe mishi ba din, zai ringa jin dan wani kora. Amma da ya same su yanda ya baka, watakila ledan da ya ɗaure kuɗin yanda ya baka ka ɗauko ka bashi, ya ga ɗan ƙora ya ce kai, wannan bawan Allah yana da amana, yanda na bashi ya ƙirga haka, yanda na bashi ko canji bai taɓa yi a cikin kuɗin ba. Kaga wannan abu ne mai wahala ko? Ya wani mutum muna magana da shi yake cewa ai shi ya ce in dai zaka bani ajiyan kuɗi, in dai ba zan kashe ba to wallahi ba zan karɓa ba. Ya ce in dai ka bani wallahi sai na kashe, in ya so in na samu sai in biya ka. To kaga wannan ba za a bashi amana ba, ko ba za a bashi, shi da kansa yake faɗa. Haka yake faɗa. To kaga wannan ba amana shine mutum in ya baka abu kawai ran da ya zo karɓa kawai ya ɗauka ka bashi. Idan kai ɗan kasuwa ne to ka nemi izinin sa, ka bani ajiyan kuɗi, ni ɗan kasuwa ne, ka mun izini na juya, eh na maka izini, shikenan. Idan za ka karɓa ka bani notice na kwana 4, 5, 6, eh ba damuwa. To wannan kaga ka zama cikakken mai amana. Amma duk yanda kake da kasuwanci, duk yanda kuɗin suka kai daɗewa a wajenka, in dai bai ce ka taɓa ba, to amana shine kar ka taɓa. To haka manzon Allah sallallahu alaihi ko canji kada ka yi, ballantana ka ba wani aro, ka gani, ballantana kuma ka cinye ka ci ma bai ma baka ba, saboda kaga babu shaidu, kaga ƙarshen cin amana kenan. Allah ya kare mu. To sai ce wa qad kanu yusammunahu qabla an-nubuwati al-amin, sun kasance suna ambatansa kafin annabta amintacce, sallallahu alaihi wasallam. Fa dafa bi hadha at-taqrir, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tunkuɗe bi hadha at-taqrir, da wannan tabbacin zance daga wajen shi, ya tunkuɗe irtimada nafsihi, damuwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake samu, aibin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake samu, bisimatil kadhib, ta hanyar siffanta shi da ƙarya da suke yi. Sai Allah ya ture wannan. Thumma ja'ala dhamma lahum, sai Allah ya sanya zargi akan su kafirai din, bi tasmiyatihim, ta hanyar ambatan su jahidina, masu musanta ayoyin Allah, zalimi da kuma azzalimai. Faqala ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce walakin adh-dhalimin, sai da su azzalimin nan, su wannan kafiran azzalimai, bi ayatin la yajhadun, ay yajhaduna, suna musanta ayoyin Allah. Aljahadu shine musanta abu, ka san abu gaskiya ne sai kai musun shi ko. Walakin adh-dhalimina bi ayatin lahi yajhadun, suna ka san gaskiyan abu sai ka musanta. Mun gane ko? Saboda haka wa hashahu min alwasmi, Allah subhanahu wataala sai ya tsarkake shi min alwasmi, daga aibi, ya tsarkake shi daga abin da suke su jingina mishi na me, na wannan wato ainihin ƙarya din. Alwasmi shine al'aibu, kaman aibi kenan. Wa tarraqahum, Allah subhanahu wataala ya makare su, shine tarraqa, makarewa, bil mu'anadati, da wato ainihin taurin kai, da wato ainihin girman kai, bi takdhibil ayati, da cewa suna ƙaryata ayoyin Allah, haƙiƙatar zulmi, wato ainihin haƙiƙanin zalunci. Allah ya makare su da wa tarraqahum, Allah ya makare su haƙiƙatar zulmi, da haƙiƙanin zalunci, bil ma'anati, ta hanyar wato ainihin siffanta su da girman kai da taurin kai, bi takzibi ayati Allah, ta hanyar ƙaryata ayoyin Allah subhanahu wataala. Iz, domin aljahadu, shi musantawa, innama yakunu mimman alima shay, yana kasancewa daga wanda ya san abu, thumma ankara, sannan sai ya inkarin sa. Duk inda ake amfani da lafazin aljahadu shine ka san abu kuma sai ka inkarin sa. Ba daidai yake da inkari ba ko? Shi inkari dama watakila baka san abu ba ko kuma baka yarda da shi ba. Shi yasa ma a wajen shari'a aka yi magana da manzala sai ki cewa law yutan nasu bi da'awahum ladda'a rijalun ko amwala qaumin wa dima'ahum. Da ce za a ba wa mutane da'awarsu, duk abin da ka je kotu kai da'awa ka ce wane ina bin shi kuɗi ko wane ya kashe mun ɗana, daga ka faɗa za a baka da'awarka. To da mutane sun yi da'awar dukiyoyin mutane da kuma jinaninsu.
Sai manzon Allah ce walakin albayyinatu ala almudda'i wal yaminu ala man anka. Shaida ta tabbata akan wanda ya da'awa. In kai da'awar kaza, to ka kawo shaida. Shi kuma wanda ya inkari, to sai ya rantse. Kaga sai aka ce wal yaminu ala man ankara, wanda ya inkari, ba ce wal yaminu ala man ajhada ba ko ala man jahada ba. Domin shi jahadu shine ana amfani da shi ga mutumin da ya san abun amma sai kuma sai ya karyata. To a nan sai aka amfani da jahadu, ba ya amfani da inkari ba. Allah bai ce walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yunkirun ba, sai ce a walakin adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadu. Domin inkari yana zuwa ga abin da baka san shi ba ne ba, amma aljahadu yana zuwa abin da ka sani kuma sai ka karyata. Shi yasa ya ce a nan idhil jahadu, domin hakikan abin da ake nufi da aljahadu, innama yakunu, kadai yana kasancewa ne mimman alima shay, daga wanda ya san abu, thumma ankarahu, sannan sai ya karya, ya yi inkarin sa. Ina dalili? Yace ka qaulihi ta'ala, kaman faɗin Allah madaukin sarki ne, wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, cikin suratul Naml kenan. Kaga dalili, domin sun karyata da ayoyin Allah, amma kuma rayukansu, zukatansu suna da yaƙinin cewa wannan ɗin gaskiya ne, amma sun karyata ne, sun yi musu zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da kuma girman kai. Sai Allah ce fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka tsaya ka ga ƙarshen yanda wato ainihin masu barna zai kasance. Wannan cikin suratul Naml aya ta 14. Bayan Allah ya faɗi wannan, thumma azzahu, sai Allah subhanahu wataala ya yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haƙurƙurtarwa, shine azza, ya masa ta'aziyya. Domin asalin ta'aziyya shine haƙurƙurtarwa. Shi yasa ake cewa wani an masa rasuwa, bari mu je masa ta'aziyya, shine a haƙurƙurtar da shi daga abin da ya same shi. To shi ma a nan manzo Allah sallallahu an masa ta'aziyya daga abin da ya same shi na kafirai sun ƙaryata shi. Sai aka ce ba kai suke ƙaryata ba, a'a, suna ƙaryata wato ainihin me ayoyin da ka zo da shi. Wa anasahu, Allah ya ɗauke masa kewa, bima zakarahu, da abin da ya ambata masa, amman qablahu, na daga abin da ya faru na daga annabawan da suka zo kafin a aiko shi. Wa wa'adahu bin nasri, Allah sai masa alƙawari da nasara, bi qawli, da faɗin sa, wa laqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata wasu annabawan kafin ka, an ƙaryata wasu manzannin kafin ka. Shi sai aka masa ta'aziyya, aka ɗauke masa kewa. Mana bayan an masa, kalli matsayin manzon Allah, an so ayoyi masu yawa fa magana sai akan ya za a haƙurƙurtar da shi ya samu nutsuwa a zuciyarsa saboda matsayinsa wajen Allah subhanahu wataala. Mana ko a nan duniyan idan wani mutum ya yi wani abu ko aka samu saɓani wajen wasu mutane, mutanen unguwa suka taru suka aika mishi, suka yi delegating wasu jama'a su je su ba shi haƙuri, to mutumin yana da matsayi ne. Inda ba shi da matsayi, Allah ku rabu da shi, haka za a ce shikenan ya wuce. Amma yana da matsayi ne, sai a yi ta delegating mutane ana aikawa a je a ba shi haƙuri, a je a ce mishi ya yi haƙuri, ya kwantar da hankalinsa. To a nan aka ringa aka ba da haƙuri, sannan ma sai aka ambata masa abin da ya samu annabawan da suka gabace shi sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka fito ka ce kanka yana ciwo, wallahi tun da safe nake fama da ciwon kai, kowa ya ringa ce maka sannu, Allah baka lafiya, duk mutanen da kake haɗuwa da su, to sai ka ringa jin ciwon kamar yana karuwa. Amma wannan ma sai wallahi ni ma da malaria ne, ai ni ban mai bacci, wani ce ai ni yanzu kwana na uku ma a asibiti, kai na yana ta damuna, wani wallahi har asibitin mahaukata an kai ni a duba ciwon kan nan nawa. To sai ka samu sauƙi, ashe ba ni kaɗai wani nake ciwon kai. Kaga a nan wannan shine abin da ake kira wato ainihin abin da ake kira mu'anasa kenan, shine an ɗauke maka kewa ko. To nan ma aka ce manzon Allah ba kai kai aka taba ƙarya, walaqad kuzzibat rusulun min qablika, hakika an ƙaryata wasu manzanni kafin ka. Sai Allah ta fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri akan ƙaryatawan da aka yi musu, ko wa udhu, kuma an cutar da su, hatta atahum har nasarar mu ta zo musu. To kai ma ka yi haƙuri, nasara tana nan zuwa. Sallallahu alaihi wasallam. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faman qara'a, duk wanda ya karanta wannan aya, Alqadi Iyad zai karanta da mu qira'at kenan ko, domin akwai qira'o'i ko akwai sabanin yanda ake karanta wasu ayoyi a cikin Alqur'ani ko, kamar qira'o'i 7 zuwa 10. Faman qara'a a cikin maqari'ai, duk wanda ya karanta ayar la yakdhibunaka bitakhfif, bai shadda ba akan zalun, ya ce maimakon ya ce la yukadhibu sai ya ce la yakdhibunaka, shine bitakhfif. Fa ma'anahu ay la yajidunaka kadhiban, ba za su taba samun ka mai ƙarya ba har abada, ma'anansa kenan. Wa qala al-Farra wal Kisa'i, wayannan malaman lugha ne, kuma Kisa'i malamin qira'at ne, malamin lugha ne sannan malamin qira'at. Yake cewa la yaquluna innaka kadhib, ma'anansa ai ba za su ce kai mai ƙarya ba ne. Wa qila ma'anansa, wasu suka ce ma'anansa ai la yatajuna ala kadhibika, ba za su kafa hujja a bisa ƙaryata ka ba, wala yusbituna, ba za su tabbatar da shi akan ka ba. Wannan ma'anar wanda ya karanta da yakdhibunaka maimakon yukadhibunaka. Wa man qara'a bit tashdid, wanda ya karanta da shadda kuma, Ko qad na'lam innahu la yahzunuka alladhi fa innahum la yukadhibunaka, kamar Nafi'u yana karanta la yukadhibunaka, ko su daga cikin malamai. Fa ma'anahu, ma'anansa, ay la yansibunaka ila al-kadhib, ai ba sa jingina ka zuwa ga ƙarya. Wa qila, wasu suka ce ma'anansa ai la yataqiduna kadhibaka, ba sa kudirce ƙaryarka a zuciya, a baki ne kawai suke faɗa, ba sa itikadin cewa kana ƙaryar. Mun gane ko? Saboda haka wannan ayoyi suna ƙara gwada mana, duk wannan aya tana ta uku da aka faɗa a nan, suna ƙara gwada mana girma da matsayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta inda Allah subhanahu wataala ya aiko mala'ika Jibril ya rarrashe shi, sannan ya aiko da ayoyi su rarrashe shi. Bayan an rarrashe shi kuma aka faɗi wata ayar da take gwada cewa a baya manzanni ma irin wannan abin ya same shi, ya same, saboda haka shi ma ya daure ya yi haƙuri, kuma nasarar Allah tana nan zuwa. Domin muka kalli An'am makiya ce ko? Suratul An'am sura ce makiya. Kaga a ce a Makka ne ana masa albishir cewa nan gaba albishir yana zuwa. Wannan Makkan da kake ganinta, kafirai sun matsa muku, ba kwa samu, sun kewaye ku, sun yi hisar, har sun hana muku abinci da abin sha kwana da kwanaki, yunwa kamar za ta kashe, kuna cin ganye. Wata ran za ta zawo ƙarƙashin mulkin ka, ƙarƙashin damƙan ka, ya Rasulullah, ka yi haƙuri. Kuma ya faru ko? Ko ya faru shekara ta 8, manzo Allah ya dawo da runduna, an kore su daga Makka, su yan kaɗan, yan tsiraru suka tafi, amma suka dawo da runduna mai yawa, dubban sahabbai. Suka zo garin Makka, suka zama da shi garin me? Garin musulunci. Aka buɗe Makka, aka yi fathu Makka, aka rusa gumaka. Da manzo Allah sai yana dawafi yana ganin gumaka a cikin Kaaba. 300 da nawa? Da 360 da nawa? Ko 360 daidai da kwanakin shekara. Amma babu yanda zai yi, saboda lokacin ba shi da ƙarfi. Amma da ya haƙura da cutarwa, ya haƙura, ya ta karantarwa, ya ta da'awa, sai ya dawo ran da kafirin suna gani aka ringa rusa gumakan, ba kuma yanda za su yi. Wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil. Aka duk ana faɗan wannan aya ana zubar da gumaka, aka share harami gaba ɗaya, zan babu wato ainihin me ake cewa, babu gunki ko ɗaya a ciki. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri da shi da sahabbansa. To shine abin da ake faɗa ana fasabaru ala ma kuzibu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya haƙuri har lokacin kuma ya zo kuma ya mamaye Makka. Shi yasa aka ce la hijrata ba'da al-fathi ko walakin jihadun wa niyya. Yanzu babu hijira bayan fathu Makka. Duk wanda da bai hijira ba kafin shekara ta 8 bayan hijira, to yanzu tunda an buɗe Makka ta zama garin musulunci, yanzu ba dama ka ce bari ne hijira daga Makka in tafi Madina. Ai lokacin ya wuce. Dama ana hijira ne a tsira da addini. To yanzu Makka ma ta zama garin addini, sai dai jihadi da niyya. Amma maganin hijira babu wannan a ce yanzu kawai wani yana Makka sai ya ɗauki kayan sai ya ce bari ya tafi Madina ya hijira, ya makara ko, saboda lokacin ya riga da ya wuce. Shine la hijrata ba'da al-fathi, in ji a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan yana gwada a matsayi da kuma girma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Allah subhanahu wataala. Saboda haka lalle ya zama yanda muke ganin Allah subhanahu wataala yana girmama manzon Allah, to lalle mu ji girmansa a zukatanmu, mu ji girmansa a harsunan mu in za mu yi magana, mu ji girmansa kuma a wajen mu'amalan abin da ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Inda aka ce maka abu daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, to ka karɓa kawai. In ma ba za ka iya aikatawa ba, wannan tsakaninka da Allah ne. In baka aikata ba, ka yi sabo. In ka ƙi, ka yi sabon umarni ne. In kuma wato ainihin hani ne, sai kuma sai ka faɗa ciki ka yi sabo. Ya fi sauƙi akan ka tsaya kana tawili, ko ka ringa ci a habada wannan ai bai dace da wannan zamani, to sai mutum ya kafurta in yawansa. Ko kuma ka ce sai ka yi comment duk abin da aka faɗa na hadisi, wani kawai sai ya yi comment ya ce kaza, alhalin bai sani ba. Gwanda mutum ya shiru tun daga manzon Allah ne, tun daga manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Domin sahabbai haka suke, in ba su gane ba sai su shiru, sai lokacin da suke ganin daman da za su iya tambaya sai su tambaya a yi musu bayani. So da yawa an ci musu kaza kawai sai su aikata. To haka ake so a mu'amalancin manzo Allah, mutum ya ringa jin girmansa a ransa, mutum kuma ya ringa jin girmansa a irin zantuttukansa, ya ringa jin girmansa a irin yanda yake jin tarihinsa da kissarsa da kuma irin abin da ya bayar na umarni sallallahu alaihi wasallam. Mutum kuma ya ringa jin binsa shine tsira, rashin binsa kuma shine halaka. Kuma ko a ina a cikin mu'amala da rayuwa mutum ya ringa lalubo menene manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, to sai kaga mutum ya samu tsira, ya dace da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da lokaci ko? Malai ta bari mu karasa sai mu tsaya. Wa mimma zukira, yana daga cikin abin da aka ambata min khasa'isihi, na daga keɓance keɓancensa. Ma'ana ya kawo ayoyi guda uku wanda ya kulla babinsa a ciki, yanzu kuma zai faɗi wani abu. Yana daga cikin abin da aka ambata na daga abin da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya keɓanta da shi, babu wani. Wa birrillahi ta'ala bi, da kuma inda Allah subhanahu ta'ala wato ainihin ya tausasa masa ko kuma ya kuɓutar da shi sallallahu alaihi wasallama, shine anna Allah ta'ala, cewa Allah subhanahu ta'ala khataba jami'al anbiya, yayi magana da dukkanin annabawa, ya musu magana bi asma'ihim, da sunayensu, sunayensu baro baro. Amma manzon Allah bai masa magana kamar yadda na faɗa da kenan. Da ma na haƙura ga karatun yana zuwa.
Yayi musu magana da sunayensu a fili. Faqala, sai ce ya Adamu, ko kaga sunan shi a fili ko? Faqulna ya Adamu ko inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min aljannati fatashqa. Muka ce ya kai Adamu, wannan shaidan din makiyinka ne da matanka, kar ka bari ya fitar da ku daga cikin aljanna. Wa iz qulna lil mala'a menene fatalaqa Adamu ko a fi min rabbi kalimatin fataba alai. Duk da Adamu, Adamu, ya bani Adama, ya ku ayan Annabi Adamu, an faɗi suna Annabi Adamu a fili. Har wa idza akhadna min nabiyina mithaq wa minkum min nuh, haka okay baya cikin wannan, amma duk inda Annabi Adamu ya zo ana faɗan sa a fili, kaga an faɗi sunansa a fili. Haka nan ya Nuhu, Annabi Nuhu an faɗi sunansa ko qila ya Nuhu ihbit bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'ak wa umamun sanumatti'uhum thumma yamassuhum minna azabun alim. Ko Annabi Nuhu lokacin da yake aka aiko da ruwan tufana sama da ƙasa, ya ga halaka, ga ɗansa kuma, sai yake cewa ya Allah innabni min ahli, ɗana yana daga cikin iya, wa inna wa'adaka wa anta ahkamul hakimin. Sai Allah ya ce mishi me? Ya Nuhu innahu laysa min ahli, ya ke Annabi Nuhu, wannan dan baya daga cikin iyalinka, innahu amalun ghairu salih, ya aikata aiki mara kyau, fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi. Ba taɓa manzon Allah irin wannan magana da irin wannan zagi, kada ka tambaye ni abin da baka da ilimi, inni a'izuka an takuna minal jahilin, ina maka wa'azi kada ka kasance daga cikin jahilai. Annabi Nuhu sai ya tsorata, ya ce rabbi a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bi, ya Allah ina neman tsarin ka kada na tambaye ka abin da bani da ilimi. Yace kai wa illa taghfir li, in baka yi mun gafara ba, wa tarhamni, ka ji kaina ba, akun me min al khasirin, zan kasance daga cikin masu hasara. Annabi Nuhu sai ya tsorata, kaga an kira shi da sunan shi a fili shi ma. Haka nan ya Ibrahim, Annabi Ibrahim duk matsayinsa shine baban masu tauhidi, amma shi ma ana kiransa da sunansa baro baro ko wa idh qala Ibrahim li abihi Azar, haka sunan shi. Wa idh qala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhil mauta, ya Ibrahim a'rid an hadha inna Ibrahim kana ummatan qanitan. Haka zaka ta gina cikin Alqur'ani mai girma ko kaga an kira shi da sunan shi. Ya Musa, Annabi Musa kan dama shine annabin da aka fi kira a fili a Qur'ani, shine annabin da sunansa ya fi zuwa a cikin Alkur'ani. In bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake bashi labarin Alkur'ani, to babu wani annabi wanda sunansa ya zo da yawa a cikin Qur'ani kamar Annabi Musa. Ya Musa la takhaf, ko inni la yakhafu ladayya, ya Musa kaza kaza, ya Musa, zaka an ta kiransa a cikin Alkur'ani mai girma, kaga an kira shi da sunansa. Ya Dawudu, shi ma an kira shi da sunansa ko ya Dawudu inna ja'alnaka ko khalifatan fil ard fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah innal ladhina yudilluna an sabilillah lahum adhabun shadidun bima nasu yawmal hisab. Ko ya Dawud, ya Dawud, an kira shi shi ma. Ya Isa, shi ma an kira shi. Idh qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mutahhiruka min alladhina kafaru, har zuwa ƙarshen aya. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama a anta qulta lin nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, har zuwa ƙarshen. Kaga ya Isa an kira sunan shi shi ma. Ya Zakariya, shi ma an kira sunansa ko dhikru rahmati rabbika abdahu Zakariya idh nada rabbahu nida'an khafiya ya Zakariya inna nubashshiruka bi ghulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Kaga shi ma an kira sunan shi a Qur'ani a fili. Ya Yahya, ɗansa kenan ko ya Yahya khudh alkitaba bi quwwa wa atainahu alhukma sabiyya. Haka duk yana faɗin wannan. Haka nan duka annabawa duka aka yi ta kiransu a fili. Wannan ma ba faɗi wasu ba, amma an faɗi wasu daga suka fi fitowa fili, duk an kira su a fili. Amma walam yukhatab huwa, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a yi masa magana ba illa sai dai ya ayyuhar rasulu, ya kai manzon nan, ya kai wannan manzo, sai a siffanta shi da risala, ya kai wannan manzo, amma ba a kira sunan shi ba. Yasa nace in dai umarni ne ko a ce mishi kaza, to ba a faɗan sunan shi, sai dai ba da labari. Shine aka faɗi sunan shi sau hudun nan da na lissafa ɗansu. Ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzo, balligh ma unzila ilayka min rabbik, ka isar da abin da aka saukan maka daga Ubangijinka. Ko a wata ayar, ya ayyuhar rasulu la yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, ya kai manzon nan, waɗanda suke yawo suke kafirci kada su bata maka rai. Ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhar rasul, haka zaki ta ji. Ko kuma ya ayyuhan nabiyyu. Ko akwai surori guda nawa? Guda uku an buɗe su da ya ayyuhan nabiyyu: Suratul Ahzab, Suratul Tahrim, da kuma me? Suratul Talaq. Duka an buɗe su da ya ayyuhan nabiyyu. A cikin Suratul Anfal, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah wa man ittaba'aka minal mu'minin, ya ayyuhan nabiyyu harridil mu'minina alal qital, ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqin. Zaka ta gani ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu. Haka nan ya ayyuhal muzammil, haka nan ya ayyuhal muddathir.
Ya kai mai lulluɓa, ya kai mai lulluɓa da mayafi misali, duka ba a kiran shi da sunansa a fili. Saboda haka alqadi ya zake yana daga cikin khasa'is abin da manzon Allah sallallahu alaihi yake banta da shi, dukkanin annabawa an kira su da sunansu a fili kamar yadda ya kawo misali, amma shi sai dai a kira shi da siffa, ko kuma siffa ta annabta, ko kuma ta risala, ko kuma wata siffa din daban. Allah baya kiran shi da sunansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yan uwa masu albarka, wannan fasali na uku yana gwada yadda Allah subhanahu wataala ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam magana ta hanyar tausasawa da kuma wato ainihin kubutarwa da kuma tsarkake shi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ƙarshen wannan fasali, kuma akai za mu tsaya. Abinda muka faɗa dai dai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure saboda ƙarancin ilimi ko bincike Allah ka yafe mana, Allah ka ƙara mana daga ilimi mai amfani, Allah ka ƙara mana daga ilimi mai amfani, Allah ka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece mu, Allah ka tabbatar da mu a bisa sunnarsa sallallahu alaihi wasallam, Allah ka sanya mu a cikin masu shan alkausaransa, Allah subhanahu wataala ka sanya mu masu makotaka da shi a cikin aljanna sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙarfafa wannan addini mai albarka, Allah ka ƙarfafa addinin nan mai albarka. Allah muna roƙonka, muna tawassuli da ayyukan mu na alkhairi da wannan karatu namu, Allah ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka amintar da mu a hanyoyinmu da gidaddajinmu da kasu da dukkanin al'amuranmu ya Allah. Allah ka taimaki musulmai a duk inda suke a duniyan nan. Allah subhanahu wataala muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi wanda muka tuna da wanda muka manta, bayan Allah da suke hidimtawa waɗannan wurare na karatuttuka, Allah ka saka musu da alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.